Gidauniyar Usman Nadada na ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ba na gwamnati ba da ke aiwatar da ayyukan jin ƙan al'umma a Katsina. Wannan gidauniya, wadda aka asasa ba tare da samar da kuɗaɗen shiga ba, an asasa ta domin tallafa ƙoƙarin gwamnati wajen bunƙasa rayuwar al'umma a kowane mataki. Wanda ya asasa wannan gidauniya, masani akan tsara birane Usman Nadada, ya bayyana tarihinta da kuma aikace-aikacenta.
Ita wannan foundation da aka gina, an ina jin za ta wuce shekara kusan 8 zuwa 10 da ƙirƙiro ta. Kuma an ƙirƙiro ta ne ba don kuma don ba da tallafi ga mutanen da Allah ya haɗa mu da su muke zaune, kamar yadda magabatanmu da iyayenmu suka gwada mana a taimaka ma juna. To akan haka aka fara kamar da wasa da wasa, daga gyaran rijiya can wurin ta ruwa cikin unguwa, aka yi ga gina ta, aka yi ga gina kusan dai unguwarmu, ina jin ba layin da ba mu yi ƙoƙari aka yi ma rijiyar burtsatse ba, wanda mutane ke ɗiban ruwa kuma ana gyara idan ta lalace. To daga nan kuma aka ci gaba da cikin gari inda Allah ya sa da hali a yi masu, aka fita ma har wajen gari cikin jihar Katsina.
Kamar yadda yake a tarihi, wannan gidauniya tsawon shekaru da suka gabata ta aiwatar da ayyukan jin ƙan al'umma da suka shafi rayuwar yau da kullum ta al'umma a kowane mataki, wanda suka ƙunshi ginawa da kuma gyarawa game da ɗaga darajar wasu makarantun Islamiyya da kuma wasu makarantun ilimin zamani, game da samar da kayan aiki a dukkanin makarantun. Sauran sun ƙunshi gudanar da shirin kiwon lafiya kyauta ga al'ummomi, game da ginawa da kuma gyarawa ga wasu famfunan tuƙa-tuƙa, game da asibitoci da kuma masallatai, tare da samar da tallafin karatu ga wasu ɗalibai da sauransu. Ba da jimawa ba, wannan gidauniya ta masani kan tsara birane Usman Nadada ta raba katan-katan ga wasu cibiyoyin kula da lafiya a ƙaramar hukumar Katsina domin tabbatar da tsafta a asibitoci da kuma marasa lafiya.
Daga nan kuma muka lura da 'yan wasu taimako da ake so a asibitocinmu na kusa-kusa, to shi ma mukan yi. Sannan muna yin abin da bature ke ce ma outreach, a sai magunguna da likitoci a zauna, shi ma a ba da tallafi a mutane. Sai bayan shi kuma inda hali akan tallafa ma masu biyan kuɗin makaranta haka, da waɗanda ke yin rajista ta zama likitoci idan sun gama karatunsu, shi ma akan ɗan ba da tallafi idan Allah ya ba da hali. To shi ne muke yi. To bayan wannan kuma, kamar yadda muka yi kwana 4 nan zuwa 5 da ya wuce, shi ma mun lura da asibitocinmu, duk da ƙoƙarin gwamnati, saboda mutane sun yawa da abubuwan da ke faruwa, ana buƙatar ƙara tsaftace su. To shi ne muka sai kayan tsaftace asibitoci muka ba na unguwanninmu da kuma babban asibiti cikin garin kamar General Hospital, ba Medical Center ba.
Masanin akan tsara birane Usman Nadada ya yi alwashin wannan gidauniya ba za ta yi ƙasa gwiwa ba na ci gaba da tallafawa marasa ƙarfi a cikin al'umma, sai ya buƙaci masu hannu da shuni da su zama masu tallafawa al'umma musamman a wannan lokaci. Ya kuma bayyana waɗannan kayayyakin tsaftace jiki da muhalli da aka samar a asibitocin na da nufin tabbatar da tsafta ga al'umma game da asibitocin da suka amfana. Masanin akan tsara birane Alhaji Usman Nadada ya kuma yi alwashin wannan gidauniya ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba na ci gaba da aiwatar da ayyukan jin ƙan al'umma, sai ya buƙaci dukkanin masu ruwa da tsaki da su zage damtse wajen tallafawa marasa ƙarfi a cikin al'umma. Ƙarshen rahoton kenan.